To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo ce, Asma'u ce daga unguwar Lambu, daga Ɗanbare na biyo ta Kabuga, na zo Gadon Ƙaya, na wuce Sabon Titi, na shiga ta Kabara, na ɓullo ta Ƙofar Nasarawa, na zo Ɗan Agundi, daga Ɗan Agundi na bi ta Sharaɗa, na gurguro na taho nan ɗakin gabatar da shirye-shirye ni da bazawara mai guje-guje, inda labarin ta ya fara caccanjawa. Muna ta jin labarin ta a shirin da ya gabata. Mun ji inda abokiyar zaman ki ta roki mahaifiyarki cewa wannan surutan da ake ta yi yayi yawa, da Allah mahaifiyarki ta yi haƙuri ki dawo ɗakin ta ki ci gaba da zama kafin a yi wannan gyaran ɗakin naki. To daga nan sai mu ce wai me ci gaba da faruwa?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da ya ci gaba da faruwa shine da ta je ta roƙi mahaifiyar nan ta ce to ai mai zama ita ce da magana, in ta ji ta amince shikenan sai a koma, Allah ya kiyaye gaba, Allah shi kuma Allah ya azurta shi, Allah ya buɗa ma. Ta ce to shikenan, ta zo ta tambaye ta faɗi ma, dama ma ina ɗakin ka, sai ce to ke me kika ce? Sai ce mata to shikenan. Sai ta ce to ni zan kawo irin kayan fulawa haka a yi cincin na mai wanka ta dawo. Mu ana yi dama a can garin mu, an je gidan wanka miji zai kawo fulawa dai da dai kayan dai yin cincin.
Ayi, mutane ake raba?
Eh, ayi In an dawo za a raba mutan gida da makota, har da su alawa za a sayo. In an dawo su kuma yan wanda suka rakota sai a babba su alawa, tukwicin alawa su koma. Shikenan aka ta kawo wannan fulawa aka yi, muka koma can. Na koma, da na koma sai na koma ɗakin ta nake kwana can, sai da muka samu ishi ma na tun kafin azumi dai, azumi ya zagayo a lokacin har fan azumi. Ita ma ana zaune a ɗakin nan, muna zaune haka. In ya dawo gari, in kwanan ɗakin mu ne daman kwana ɗaya yake, sai ya kwana biyu ɗakin mu. In yana ɗakin ta haka irin dai kamar a ɗakin ta yake, ita za ta yi mai hidima, ta mai komai, sai ya kwanta a kan gadonta babban, tunda gadonta biyu ne. In kuma ni kuma sai in shimfiɗa katifa ta ƙarama sai na kwanta.
Uku kenan da ɗaki ɗaya?
Eh.
Wannan kwalaban naka ya kai.
Ita ta kwanta ƙaramin gadonta, shi ya kwanta a babban gadonta, ni kuma na kwanta a katifa ta a ƙasa. Shikenan in kuma kwanan ya wuce ya koma can ɗaya ɗakin ɗaya matar shi. Haka dai muka Eh, haka dai muka ci gaba da yi, sai da muka samu shi ma tun kan azumi har wajen bayan sallah ƙarama.
Ci gaba da kwana da
Amma ɗan kwan da yin sallah ƙarama, amma kafin babbar sallah ta ƙaraso, ita ma ɗakin ta ana zane ba ma a gani ba, ba a tashi ganin ya yanka ba a lokacin, ko alamun zubewa bai ba, sai bango ɗaya ya faɗi.
A ɗakin?
Eh, inda muke zaune shi
Inda kuke kwana ku uku.
Inda muke kwana mu uku. Shikenan to ta shiga ta fita. To irin mijin nan ne mai kafiya, in ya kafe abu sai dai ta ƙyale shi, ita ce nan da take zama kamar namijin. Ta fita ta ce to yanzu ina ya zami, wai kara zai je ya roƙo ya zo ya yi dangan kara. Ta ce a'a, ko alama yadda ake ruwa na mai feshi dangan kara ai in ana ruwa ma, in ana ruwa ma ai ana mai feshi zubowa zai kai, ba zai wannan ba. Ta ce je ya samu aron gida kafin Allah ya sa gari ya tsantsama a gina a maida. Ya ce shi kuma nan duniya ba zai je ba. Ta fita ta samu wata gidan yayarta nan kusa da mu, ana tsallaka titi sai lungun ka gida can haka unguwa. Ta je ta nemo, to dama shi ma yaron sa ya aure, to ba a gari suke da zama ba, ya dai yi mar gida, idan ya zo shi ya tare na, in bai zo ba a ja a rufe. Ta samu na muka tafi da ni da ita. To ɗakuna biyu ne daman daban ɗaki, sai kowa ya kama ɗakin sa ana, ni da ɗaki na, ita da ɗakin ta.
A ɗakin aron?
Eh, a ɗakin aro.
Ija. Ita kuma wacce kuka bar ta ɗayar a gida?
Ita tana zaune a cikin gidan ita kaɗai.
Tunda ɗakin ta biyu.
Eh, to dama ita kin ga a lokacin da ita duk wani abin da take ita haushi take ji. Ita ta fi son kamar yana ita kin ga ita tana da damar yi, to ita kuma da ba ta da damar yi kin ga ai dai ba za a ji haushin ta ba. To ita kuma ashe ita kuma haushi take ji, ita abin da take cewa ai ta fi so na. Tana min abu sai ka ce wani ba kishiya ba, kamar irin iyan nan tata. Ta ce to ni kuma ai ba ta nuna min komai ba yarinyar nan tunda ta shigo. Amma anti kowace nake ce mata wannan anti babba na anti karama nake ce masu. Shikenan muka ci gaba da zama a nan.
Kuka kama ɗaki?
Eh, kowa a gidan nan ba wanda bai zo ya gani, ah, yan sabon gida, amma ita bata zo ba. Ita wacce matar ta ta biyu ta ƙi zuwa daga inda muke. Shikenan sai Aka yi sallah babba nan ma da sallah sai aka ce to tunda mu ne a sabon gida, amma kuma ita tana gidan shi na kanshi, can za mu je a yi aikin sallah. Tunda da ita tana babbar ya haka ne za ta tafi. Ta yarda muka tafi can, muka je muka yi komai da komai, muka dawo gida. Amma matan nan har muka wannan, to sai daga baya ma da hanya ta biyo da ita, ita za ta leƙa, sai ta ce a da ban leƙo ba kenan wuce a zaki. Sai ta ce mata ai da sai na dawo zan shigo. A sannan ne ma zan ce ta shigo maka, ta taɓa shigowa gidan nan. Shikenan muna nan a wannan sabon gida sai ya tafi sana'ar shi wajen wata 5 ba ya ka ba je ka ba aiki. Sai da Eh, bai dawo ba, ba aiki kuma.
Bai dawo ba?
Wanda zuban ma wayar ma sai a fi sati ba a yi waya da shi ba.
To.
Lafiya ne ko dama ma har ga Allah a lokacin nan kin ga matafiyi ne idan ya tafi gaskiya in an ce bai da lafiya ma ni cewa nake dama in ya mutu ma ni dai na huta ma. Har sannan Allah ba na son shi har na baro gidan nan dai ni ban je har gobe ba na son shi don tun da na baro gidan shi Allah bai taɓa haɗa mu da shi ba.
Musamman matan da baki samu yadda kike so ba.
Shi kenan muka ci gaba da zama a wannan gida. Matar gidan nan tana dai jin wani tana cewa ita ma yayar tata. Yaya fa ita aboki ya zama na ce. Amma zuga take ta ce ke yarinyar nan da ƙuruciyar ki ki zauna miji ba komai yake miki ba sai ba rashi ba ci ba sha ba aike ba wannan ba sabulun wanka da na wanki sai wanka na fara na kama ba duk ina da wannan a lokacin nan.
Aiki sai da kika nemo
Kama wanka na kama yi ana kama ina yi kwandala kwandala wanki garma mai araha.
Ta idan
Na yi shi na yi ni ina yi.
Kenan.
Haka zan samu na ci. Ita ma to kin ga da gobe sai Allah ni wata ran ma an ta ban kunya nake ji sai in ce mata ba zan ci ba bana jin yunwa. Ita kuma wacce yayata ta ita ma tana ban abinci tunda ita mijinta ba laifi suna da shi. Yaranta kuma tana da yara ita ma, ni kuma ina son yara ina kama yarta in goye ta in wanke ta kuma a sannan ma yayayya ce. To ita ma ba abin da ba ta yi min. Sai na zama yan mutum biyu wanda ya mun wanda ya mun. Kenan muka dawo to sai aka gyara mata ita ɗakin fa sitil ni ba a gyara min nawan ba. Duk da dai ita da sa hannu tunda ta bashi wani kuɗin an sayo amma ai da sai ya yi ƙoƙari tunda ta gyara nata ni kuma sai ya gyara min nawa. Sai ya ƙi gyara min. Sai aka an rufa dai amma ƙasan yana kika san gona haka nan ko ina bulalluka abin kama da siminti ba kyan gani. Shikenan aka ce ta dawo na ta ce to mu sa rana tafiya an ciki dai sa rana ni ba zan koma ba sai ya gyara mu ta ce sai na koma. Ce wallahi ba zan koma ba na rantse mata na ce ba zan koma ta ce to ai shikenan tunda kin kafe ba za ki koma ba. Sai ta haɗa ni ma da yarinyar ta ita ta ɗakin to ina ganin tunda tana ganin girma na ni ma ina ganin girman ta duk da dai ta girme ni dama. Ta zo ta ce haba wance dan Allah ki taimaka ki koma kin ga ba daɗi kin ga haka da kika yi mata bata ji daɗi ba yanzu ƴan ma baya baya sai su yi muku dariya wanda ba su san abin sai su yi muku dariya. Ta koma da kwana 2 ta je ta gidan sai ta ce a ina wance sai ce ai tunda ta ce fa ba za ta dawo ba za ta dawo ta ƙi dawowa. Ta daɗa zuwa ta ce mani lallai sai na koma in haɗa kayana. Ta fara ma haɗa min kaya ta haɗa min dai na ce to shikenan na haƙura wance na gode. Na haɗa kayana na je na koma na ɗaure a gefe ɗaya na sa dai a ɗakin tunda ba a gyara yake ba. Muka zauna haka nan.
Kuka ƙara komawa nan zaman?
Eh, ƙara komawa nan zaman.
Kwalaban zama. Ko uku.
Shi.
To ya dawo daga baya nan uwar tafi da yi?
Ya dawo da ya dama kwanansa biyu ya koma kuma bai ma kwan ɗaki na ba ya kwan ɗakin ita uwar gidan ya kwan ɗakin ita ta tsakiya.
To ke ina zai kwana?
Sai ya fece ya tafi.
Tunda kin ga ba ɗaki ai.
A to ba kwana 2 yake ba dama a lokacin ai da sai ya kwana biyun da ya tafi.
Oh, wato ko da a nan ɗakin ne.
Eh.
Sai su guda biyu.
Eh.
Ɗaya naki.
Eh, ɗaya nata.
To da ya yi mata nata.
Eh, ɗaya ɗakin.
Sai ya koma wancan Yayi.
Sai ya tafi.
Sai ya tafi. Ba nakin kenan.
Shi ne ma,
To kin ga to ai duk wannan da kwanan naku ne gashi nan dai.
Shi kenan.
Jalla ko jalla sunan wa.
Wata dama fatalar a gidan fatalan mu matar kanin mijin ta kama cewa a amma ku wance baki da wayo amma yanzu bai wannan ba wata 5 ki bashi ya tafi. Na ce a to kama shi zan yi ce sai ya kwana ce shi ya sani in ma yayi daidai ni dai shi ya sani ni dai ba abin da zan ce ma. Shikenan sai ita kuma matar sai tafiya ta kama ta sai ta tafi ta bar garin. Ita babbar mata.
Babbar.
Eh.
Ta bar miki ɗaki.
Eh, sai ta tafi neman kuɗi.
Tafa.
A lokacin ma kai sai ya ɗan samu bai dai a yi siminti a tsakar ɗakin ba amma sai ya sa abokansa suka zo aka gyara ɗakin aka bubbuge aka dandake irin simintin. Aka dandake shi aka gyara aka ce dan Allah na yi haƙuri na koma. Ni dai na yi kuka na ce dama ai haka ne. An ce ka so mai son kanka ka so maƙiyanka to ni gashi na zaɓa duk da dai ba san nashi nake ba amma na zaɓi na ce ni sai gidan mai mata to ga mai mata abin da ya ƙulla min.
Shikenan na koma, na haƙura na koma cikin ɗakin nan. Sai tafiya ta kama ta, za ta tafi neman kuɗi.
Neman kuɗi da ke.
Ta tafi wannan yaro nata da wannan mai sunan baban nawa sai ta bar min shi. Ita kuma wannan wacce muka haihu lokacin haihuwa ta ta farkon nan sai ta ce za ta kai ta can gidan kakarta. To da aka kai ta yarinyar sai ta ƙi zama. Ta saba da ni aka kawo min su guda biyu. Na haɗa 'ya'ya biyu. Kakar ta zo ta ɗauke ta, yan nan sai ta ƙi ci ta ƙi sha, can ta kama kuka. Sai an kawo ta guri na ta zauna ta yi ta wasan ta cikin yara. Shikenan duk yana ganin wannan yaran ba abin da yake baya sai mun yanda dai muke dai haka daɗin dai haka dai muke.
Ba a canja ba.
Ba canji. In ma ba abinci haka nan zan zauna.
Tunda wancan lokacin a kin ga ai babarsu za ta taimaka miki.
Eh, eh, na zauna na ce ba mama sai ma haka.
Wannan kuma ba baba.
To kin san in ka tafiyan nan farko in dai ba kuɗin ka ne su duka ba, ai kana daɗewa ba ka yi aiki ba. Muna ta zama a cikin wahalar nan can ba arziki na kama gero ya zo sabo na kama sasan gero. Ran da na yi kwano uku naira 30 30 a lokacin sai da na je na sha ruwa leda biyu. Sai kayana na sai su kuloli na haka na haɗa su na saya. Na yi jikina ciwo kamar ana daddatsa min shi. Ya ce ai abin da ya sa na je na yi haka nan shi bai da kuɗin da zai min magani. Na yi irin ɗaukan man nan a soya gyaɗa har shi na kama ina yi. Dan na wannan dan na samu na tsira da mutuncin kai da 'ya'yan nan guda biyu. Ita ma kakar kuma su ma ba su da shi. Ita kakar yara.
Yara.
Eh, ita ma dan tana da irin surukan nan nata nan 'ya'ya maza sun fita an bar masa 'ya'ya jikanu haka da yawa tana ta so ina za ka zo ka yo tsallake.
Ta.
Shikenan dai to dai ran da dai ba a rasa ba tana ɗan kawo mana ɗan omo dai haka ko in shi ɗan mai ɗan wayan ya ji shi za ki ga ta bashi ɗan abu haka sa su kan zo kawo mana take tunda ta san dai dama ita ce gida kuma ta tsallake ta tafi. Muka ci gaba da zama haka nan sai na zo na samu ciki na biyu.
A haka.
Eh, na samu ciki na biyu.
Ita wacce bata dawo ba wannan lokacin?
Bata dawo ba. Ai sai da ma auren ya mutu sannan ta dawo. Na dawo to ashe ita wannan abu da yake min in yana a lokacin da ta tafi tana sa sau tana tafiya sai ta sa ni a gaba ita waccan rashin mutunci har 'ya'yanta ma dama to 'ya'yan ma dai ba sa iya ɗebowa ruwa da yawa. Tunda zai su ma dai 'ya'yan nata ba manya ba ne ba daga ɗan shekara 9 a lokacin sai ɗan shekara 7 sai wannan shi bai fi shekara 4 ba a lokacin. Kin ga ɗebo ruwa kuma mai wahala ai kin ga yaro ba za to su yi wa maman su su zo su yi min to tana sa suna bani kai biyu tana tafiya sai ta sa ma suka daina bani ɗan kai biyu.
Da za su iya ba.
Shi kuma ba zai saya ba sai dai in ɗauki botiki na in je in ɗebo a maƙota. Haka in an ce an kawo wuta sai in je in ɗebo irin ma mai daɗi ne suna su ma ruwan zartsin ɗebo. Hakan kuma amma saboda ita wata kalar ce har aikowa take da kofinta in san mata ruwan daɗi za ta sha. In ɗiba kuma in bata na je na ɗebo da kaina na ce ba dan ita nake yi ba. To tun da ta ga tana tafiya in ta sani a gaba shi kenan ko magana baya min. In yana ɗaki na nake son kurma dama kuma ma dai ni ma dai har muka gama gaskiya tsakani da Allah muka gama auren mu da shi. Ba ki jin irin muna zaune haka muna hira da shi.
Dama can ba mai hiran ba ne ko kuma dai kawai daga bayan ya daina.
Ya a'a daga san rediyo in ya kama hira.
Kamar Dala kenan.
Kamar dala. Na yi wanda eh uwan mijin wasu ma haka wataran ta ce gaskiya wannan ita babbar matar da yana ɗakin ta sun kwan suna zance ta ce gaskiya na wataran sai kun haifi maroƙi dan zance.
Kin san ba ta tsayawa. To, saboda zance.
Yana da hira eh amma to ni ma dama to ai a lokacin da ya farko da dai bana ma dai son shi da hirar dai bana mai hira ko ya neman ina dai bin sa da mm da to saboda bana son shi kawai dai ina wani zaman ƙaddara da rabo.
Na ƙaddara ko ganganci?
To a lokacin da ashe ita ta shiga tsakani ni dai zato zunubi ko da ya kasance gaskiya ba ma ni na faɗa ba kar a neme ni ranar gobe masu gani su suka faɗa. Dan eh a lokacin ma cewa mun take cewa ai ita ko magani ba ta sha menene menene tana ta faɗa.
Suka ce.
Ni ma to dama ni tunda ma nake ma Allah bai sa na taɓa shan wani magani ba. Irin wani maganin mata sai da ma wata da to ƴar uwar da ce ma ita matar ƙanin mijin namu sai take ce min ke wance ke saboda ke shashasha ce ke kin yadda da zancen kishiya ta ce miki ba ta shan magani ke ba ki sha na ce to in tana sha ma dai ni ba zan sha ba dan ba zan je in ɓadda kuɗi na a banza ba. Shikenan ya dawo baya min magana. Ko da yaushe in dai yana ɗaki na sai ya min shiru ba ma zan san wani zubin ma sai dai na yi bacci. Gado na biyu ne in na wannan In na kwanta a babban a lokacin da na koma kenan ɗakin babban da aka gyara min, sai na mai da gado na guda biyu. Katifar tawa sai babanmu sai ya saya min gado. Da na je na ce mar baba ba ni da wannan, na gaji da wannan katifa ta kar ta mutu, sai ya saya min gado ƙarami na irin na ƙarfen nan. Sai na mai da shi. Idan na je na kwanta kan gado, sai in ya zo shi kuma wannan cikin yara sai ya je ya kwanta ciki. Da na ga ba sara ba, ni ma sai na kwanta, sai na gyara mana shimfiɗan mu da su mu yi kwanciyar mu. Ba ni ba shi, haka nan muka yi ta yi. In ya zo ɗaki na baya min magana, sai dai in zai ce abu, in na ce mar mata shi ya je ya sallah, ya min banza, ya min tsaki. Kullum dai in dai yana ɗakin na dai ba zan fasa ba, zan dai ce tashi ya sallah, tunda dai asuba tana yi kunne na, zan tashi in je in ce in bubbuga shi in ce je ya tashi ya sallah, ana asalatu. Ya tsaki ya koma. To daman shi ko da ma lafiya ma dai gaskiya yana sallah, ba zan ce mar baya sallah ba, amma baya yin ta akan lokaci. Dan zai iya haɗa azahar da la'asar.
Kwalabo.
Eh, magariba yana ji maza kowa na Na yin alwala ya fita masallaci.
Ba bin jami'i.
A masallaci na ƙofar gida, amma shi a cikin gida zai, a cikin gidan ma ba ma a lokacin da ake yin ta ba, kowa zai yi, ba zai wannan ba. To bare ta asuba. Amma ba ko da yaushe yake, in kin ga ya je masallaci to irin kayan ya sari kaya lodin asuba ratse. To shine loda ya tafi da shi, zai wannan kai zai yi alwala ya je masallaci saboda ba zai yi bacci ba.
Saboda kayansa.
Daga masallaci zai wuce matar wanda zubin sai dai ya zo ya sallama. Shikenan a lokacin to in ga ba wannan, sai da muka kwana 14 ba na dare ba na rana ba Eh, ita kuma wannan sannan ma ba ma a samun wayarta, ita uwar 'ya'yan da ta tafi ta bar min.
abinci.
Eh, haka dai masu gida in suka ɗan yi suka kakkawo sai in ba su, ni na haƙura na ce. To ita wannan yayar tasu wacce muka ce, wacce na ce mun zauna gidanta, yayar uwan kishiyan dawa.
Na gane.
To na je ni gidanta wata ran ta ga na rame, ta ce wancan na ga kin rame. Ta na ce mata i wallahi. Ta ce ko baki da lafiya? Na ce mata lafiya ƙalau. Sai ta ce ko dai matsalar ce tunda na ta mun yi zaman gidanta ta gani rashin abinci. Sai na ce mata i wallahi. Shikenan to tun daga sannan in ta ita wannan yarinyar da nake mata wanka za ta zuba mata abinci a kwano, ta kulle mata a dan kwali haka ko dai haka dai dan zani dai ƙarami, ta ce ta kawo min. Ta zo ta kawo mani, na raba biyu, na ba su rabi yaran, ni ma na ci rabi. Ran da ta samu sai da ma ita babbar yar tashi, ita ma na je nake faɗi mata ai sai dama ita ma to da uwa ta tafi sai nauyin ya koma kanta. Ta zo ta ran nan sai ita uwar gidan nashi take cewa kin ga fa yau wani ya kwana mu kaza ba ci ba sha. Sai ta ce to ya kuke yi? Ta ce a kowa ɗan dabarunsa yake. Ta ce to ke wanta fa ya kike ke da baki a sana'a? Na ce mata ai yanzu ina ɗaukan mai.
Ita ƴar uwar gida?
Eh, babbar yar tashi ba. Nake faɗa mata yadda muke yi. Sai ta ce to su yaran ƙannanta in ka tura su, tunda yanzu idan ta kawo ta bani ita wannan ita matar tashi akwai kishi.
Na gane.
Za ta ji haushi.
Amma a dinga tura su suna ci.
Eh, a dinga tura su, ita tana ci, za ta yi ka ajiye masa abinci. Sai nake tura su kwa, sai ya kama hannun ƴar ƙanwar tashi shi su tafi su je su ciyo. Wani zubin in ta zo ta haka, in ta shiga ɗaki na ta jefa min kuɗi haka, ta ce min gashi nan in ɗauka in sai abinci. Shikenan kwa sai nan ma to da na samu ciki na na biyu sai baya kula ni. Sai na haihu ba ni ba shi tun ciki na yana wata uku.
Tun daga ciki?
Eh.
Ba kulawa?
Tun ciki na yana wata 3 ba ruwansa da ni, ba ruwana da
Kuma ba wani wanda suka shiga zancen ko manya ko na abu.
Ai ni ba ma wannan naje na faɗa.
Shiru kika ki ko aka tafi aka kurman baki?
Sai dai ma matar ƙanin nashi shi ita nake faɗa. Ita kuma take faɗa yayan shi, tace yanzu kuma ita kuma take ta zaune. Sai ta ce mata eh to ta ce in tai gida in faɗa, na ce ban zuwa ko ina. Amma daidai yake yi kansa, amma ba daidai yake yi ba kanshi. Na yi na yi da ita ta tafi taƙi. Da kin ga dai mu dai ai ba za mu same shi mu mar magana ba. Na ce to shikenan, muka ci gaba da zama a haka nan da shi. In yana ɗakin ta kuma wai dan ma in ji haushi, sai daman shi dama ba zan ma shaidar dan na ji haushi yake ba, amma ita dai zan mata shaida tunda ni dai bana ganin ta. Sai abu ya haɗa su da ita da shi, sun yi mu'amala sosai rana tun da ke su wannan al'adar su ba sai mutum miji yana ɗakin shi yake girki ba, daidai tunda kin ga shi matafiyi ne. Wani zubin zai iya dawowa a ɗakin keke kuma baki ce da girki ba, ɗaya ce da girki. To haka nan sai ta tana wani banka ma tana waƙe-waƙe a tsakar gida. Ni ko kallon ta ma bana yi. Na ce ke ya dama, ni bai dama ba, dama ni ba son shi nake ba. Shikenan muka ci gaba da zama a haka. Ita in kishiyar ta kirawo to sai yadda take faɗa mata ce gaskiya yau su wance kwanan su kaza ba girki, satin su 2, wannan su 15. Ta ce kice yanzu, eh, ta ce yanzu ya ana kice sun rame, ta ce a ba su rame ba, an ki kwantar da hankalinki suna nan an ki yanda suke.
Ya ce to yanzu yanzu ki je ki saya abinci ki ba su. Sai ta ce ai idan ta saya wancan haushi za ta ji. Ta ce ko ma me za ta ji dai, ai dole dai ba a saya tunda da 'ya'yan nan a gwanta suke, a kawo mata. Shikenan ta je ta sassayo kayan abincin nan ta kawo. Shine wai to ai dan me za ta saya ta kawo wannan abinci? Ita kuma sai ta je ta nemi wayar aro, daman ba mu da waya. Haka nan muke zaune, in ya kira waya sai dai ya kira a mata makota a kawo mata su yi magana. In yana buƙata ya yi da ni ya ce a bani, in baya buƙata ko in suka gama abin da za su yi a kashe. Ni ma ban damu ba dama. Ba ma na jin haushi ko bai ma neme ni ba. Da ni ba shine a gabana ba. Ta je ta nemi waya ta faɗa mata ce ai gashi nan. Wanda ta je ta sassayo kayan abinci ta kawo mini. Shine ko ya kira ta ya kama mata masifa dan me ya ta sayo kayan abinci ta kawo mini.
Ta kawo miki kayan abinci, mu kuma lokaci ya kawo. Masu sauraro, sai dai mu tara a shiri na gaba a cikin shirin Kaddara ko Ganganci.